أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Izziya da mun fara a gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, abin za mu faɗa ya faɗi mu faɗi daidai. Idan Allah ya kaddara kuskure, muna roƙon shi ya fi muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wa inda za mu tashi yau shine wato shahi 10, wa labanul maitati wa muharramil akali kal hinziri wal atani wa baulul jallala warji'uha. Malam yana lisafa abubuwan da an najasa. Yace wa labanul maitati, nonon mace, mutum mace matatta ta mutu, to nononta haramun, yanzu ya zama najasa. Wa muharramil akali, da nonon abin da cin shi haramun ne, shi ma najasa ne. Malai kawo misali, kal khinzir, kama alade, nonon shi inda zai taɓi jikin mutum, to wannan sutura ba ta sallah sai an wanki, ko ga jikin mutum ko ga sutura. Wal atani, da jaka, idan nonon jaka ya zuba ga jikin mutum, to bai yin sallah sai ya wanke, wannan nono najasa ne. Wa baulul jallala wa rashi'uha, da hitsarin wato dabba mai cin najasa, dabba wadda ake ci ce amma kuma tana cin najasa, to hitsarinta wa rashi'uha da kashinta duka najasa ne. Malai ce in baka san jallala ba, wahiya kullu hayawani, shine kowace dabba yasta'milun najasa, duk dabbar da wato dabba wadda take mubahul akal, ya halatta a ci ta, amma kuma ita tana cin najasa, to yanzu hitsarinta da kashinta najasa ne. Wa baulul wal baulu wal azratu min al adami, hitsari da kashi na ɗan adam najasa ne. A gaira fadalat al anbiya, ma ce banda annabawa. Wa min muharramil akali, haka nan wato wanda an ka haramta cin naman shi, dabban da an ka haramta cin naman shi, kamar malam ya maimaita ne, hitsarin shi da kashin shi najasa ne. Wa makaruhi, wanda ko an ka karhanta cin naman shi, kasabu'i, kamar zakuna, wazzibi da kura, duka waɗanga nononsu da kashinsu da hitsarinsu najasa ne. Walƙaihu, wato ruwan miki, ruwan miki wanda sun kai fari, sun yi gwiɓi, suna wari, wannan najasa ne. Wasadidu, da ruwan miki waɗanda aka game da jini, su ne sadid, su ma najasa ne. Waddamul mashuhu, haka nan jini biyuka, min al'adami, daga mutum ne, au gairihi, ko wani shi. Mutum yuka ta yanke shi, jini na hita, wannan jini da ke hita najasa ne. Au gairihi, ko wani mutum, dabba misali wadda ake ci, an yanka ta, jini nan nata da ya zubo najasa ne. Lokacin jahiliya ana tara wani makayi, sai a yanke sa ko rago, jinin ya zuba da yawa, duk jinin wuyan shi da an ka yanke ya zuba cikin makayin, sai a aje shi, sai ya in ya huce da zahin da agarai, sai ya yi kabri yana laga-laga, sai su soya suna cewa an wuya, kenan an ce wadda ta hito ga wuyan da an ka yanke. To wannan jini da ke hitowa ga dabba in an yanke najasa ne. Wal qai'u, qai'ul mutagayyiru, jini wanda ya canza, abin nan kai amai, amai wanda ya canza, amai wanda ya canza, mutum ya ci abinci, sai bayan abincin ya wato ya can cikin ciki ya ruɓe, ya yi wari, sai dalili ya sa mutum ya yi amai, Yi amai yana wari, to wannan saboda abincin ya canza, ya shirkita daga wanda an ka ci shi, to wannan amai najasa ne. Wanda almutagayyiru an halati ta'am, ya canza daga halin abinci. Shi yasa malam mai ahalari yayi bayani cewa idan mutum ya wato amai bai bata sallah, idan mutum ya yi amai ya kau da kanshi ya zube aman, in dai ba shi ya jayo aman ba, sallar shi ba ta ɓaci ba. Sai dai in aman nan ya zama mutagayyirun an halin ta'am, ya canza daga halin abinci, ya yi wari, to yanzu ba yadda ya iya, tunda ko da ya kau da kanshi ya zube aman zai tuma ya kama suturar shi, ya kuma gashi ya zama najasa kenan, sai sallah ta ɓaci ta wannan hali. Na amma inda mutum ya ci abinci yanzu ya yi aman shi yanzu, to abincin aman ba najasa ba ne, kuma ko da ya taɓa sutura shi kenan ana iya sallar shi kenan. In mutum ya yi amai abincin da ya ci yanzu, wannan bai bata mai sallah, ya kau da kanshi ya zube ya ci gaba da sallar shi. Amma ai ul mutagayyiru an halati ta'ami, aman da ya canza daga halin abinci, to yanzu ya zama najasa, in ya taɓa suturarka ya bata ma sallah. Wal muskiru, da duk abin da ke wato sa maye, kalhamri, kamar giya da ‘yan uwanta, wannan duka najasa ne. Wal maniyu, malam mai izi ya ce maniyi ma najasa ne, in baka san maniyi ba. Wa huwa minar rajuli ma'un abyadu, shi mani wanda ke hitowa daga namiji wasu ruwa ne farare, sakhinun, masu kabri, bi musallasatin, ai abin ukuntawa, ai wato sahinu din da sa'un ake rubuta shi mai ɗigo uku, ai galizun, da ya ce sahinun ai galizun mai kauri, ya tadaffaku, yana tunkuɗan juna, fi khurujihi, cikin hitan shi, lokacin da yake hita yana izan juna ne, yana fitowa da ƙarfi. Ra'ihatuhu, warin shi, shi mani, ka ra'ihati tal'i, kamar warin ɗanyen ɗan dabino, kamar ka ɗibi ɗan dabino ɗanye ka tauna, irin warin da yake badawa, haka nan ne warin mani ɗanye yake. Bil'aini, tale din ne ya ce bil'aini, da ainun ake rubuta shi kenan, ba a yi ma'ainun ɗigo, don in kai ɗigo sai koma talgi. To bil'aini, da ainun ake rubuta shi, awul ha'i, ko a rubuta shi wato bilha'i, wato at-talhi, ko ka ce talhi, ko ka ce wato tal'i, duk wanda ka ce yayi. Almuhmalatayn, wanda ba su ɗigo guda biyu. Wa qaribun min ra'ihatil ajini, kuma warin shi yana kusa kusa ga warin kullu. Wa iza ya bisa, idan wannan duka yana ɗanye ne. Wa iza ya bisa, idan mani ya bushe, kana ka ra'ihatil bayd, sai warin shi ya zama kamar warin kwai. Na'am, wannan mani ne namiji kenan. Wa min al mar'ati, mani ko daga mace, ma'un asfar, ruwa ne fatsi fatsi, inji malam mai Izziya, raqiqun, siriri, ba su da kabri. Wal wadiyu, haka nan wadi, bidalin, da dalun ake rubuta wadi, muhmalatun, mara ɗigo. Wa fil ya'i, wajen ya'i ɗin nan ta wadi, wajhani, tana da huska biyu. At-tashdidu, ko dai ka ƙarfafa ya'un ka ce alwadiyu, ka ƙarfafa ya kenan, sunan shi ne. Wat takhfifu, ko ka karanta shi da sauƙi, alwadiyu, wadi. Huwa ma'un abyad, wadiyin nan ruwa ne farare, sakhinun, su ma masu kabri. Ya kharuju galiban akibal bauli, wato so mahi yawa yana hita ne wato bayan mutum ya gama hitsari, ƙarshen hitsari sai ya hito. Wanda sun kahiyin shi su ne dattijai, shekara 40 zuwa sama, su sun kahiyin shi, su ma ba kowa ke yin shi ba, nadiran ne. Na'am, wal maziyu, haka nan akwai maziyi shi ma cikin lisan abubuwan da ya zama najasa. Bi ƙasar zali, da yi mazal kasara ake wato karanta shi, maziyu, almaziyu, almu'jama, mai ɗigo zalun ɗin, don in baka sa ɗigo ba ya koma dalun. Shi kuma maziyi ma'un abyad, wasu ruwa ne farare, Raƙiƙun siriri, ba su da kauri. Ya kharuju inda lazza, shi maziyin nan yana hita lokacin da mutum ya ji daɗi na sha'awa. Bil in'adi, da miƙewan zakarin shi, in zakari ya miƙe sai mazi, wasu ruwa masu yabƙi su riƙa hita farare ga kawar zakarin mutum, musamman dai matasa su sun ka yin shi. Ai in baka san al'in'azu ba, ai qiyamiz zakari shine miƙewan zakarin mutum inda mula'aba, lokacin da yake wasa da mace, aw tazkari, ko lokacin da yake tunani na sha'anin shawa tsakanin namiji da mace. Bi fatahi ta'i, tazkar in nan ne ya ce bi fatahi ta'i, ai da yi ta'un fata ake karanta shi, ai tafakkuri shine tunani, lokacin da mutum yake tunanin sha'anin wato sha'awa tsakanin shi da mace ko da ba ta wurin, to al'aurar shi na iya tashi kuma mazi na iya hitowa. Waramadun najisi wa dukhanuhu najisun. Mala ya ce wato toka ko haɓɗi na najasa da hayaƙin shi, hayaƙin najasa in ana ƙone ta, najisun, najasa ne. Idan ana ƙone najasa, muƙaddara a ce kare ko wani jaki matacce, kila ya fara wari, mutane na ce a zuba kara a ƙone shi tunda bai shayuwa, don in an ƙone sai ya sauƙin wari. Mutanen ƙauye suna yin wannan. Tunda ya ruɓa bai shayuwa, to sai a zuba mai yayi da sauran hakukuwa sai a ƙone shi, sai mutane su bar, sai in an ƙone shi sai mutane su bar jin warin. To lokacin da ake ƙuna na nashi, wannan hiyaƙi nashi idan ya buge ka, ka tsaya inda ya ta turaruwa gare ka kana sutura, to wannan sutura ba ta sallah, najasa ne. Bayan an gama ƙone shi, wannan habɗi ko toka na inda an ka ƙone wannan najasa, shi ma in ya taɓa ka ba yi sallah, najasa ne, sai ka wanki. Na'am. Ƙarshen wannan babi kenan, fasali kenan. Sai malai shiga fasali na gaba, ya ce faslun. Wannan fasali zai muna bayani cewa tajibu izalatun najasati, gusar da najasa wajibi ne, an saubil musalli, ga tuhon mai sallah. Wajibi ne mutum ya gusar da najasa ga tuhon shi domin ya yi sallah. Wa badanihi, wajibi ne ya gusar da najasa ga jikin shi. Wa makanihi, da wurin da zai yi sallah din wajibi ne ya zama bai da najasa. In baka san makanihi ba, wa huwa ma tumasuhu a'dha'uhu, shine abin da gaban shi ke shafa a lokacin da yake sallah din, in ya gurhuwa na ya dawa da hannuwan shi aza goshin shi. Idza kana zakiran, to gusar da najasan nan da ya zama wajibi bai zama wajibi sai ya kasance mutum na tune da cewa yana da najasa din. To yana tune, to wajibi ne ya gusar da ita sannan ya yi sallah. Zakiran laha, yana tune da najasa din, to wajibi ne ya gusar da ita sannan ya shiga sallah. Qadiran, yana da iko akan gusar da ita, to wajibi ne ya gusar da ita sannan ya yi sallah. Kenan qadiran ala izalatiha, wajibi ne, yana da iko akan gusar da ita, to wajibi ne kada ya shiga sallah sai ya gusar da ita. Amma idan ya zama gaira qadirin ala izalatiha, bai iya gusar da najasa din, to sai ya sallah da ita. Ko kuma wato bai iya riƙe, kamar misali mutum na salsal boli, in duk lokacin sallah ya yi kenan salsal boli, tsari na hito mai, bai iya riƙe shi. To duk in lokacin sallah ya zo ya taba ya zo ya kama ruwa ya yi tsarki, ya taso ya zo yana arwallah, tsarin na diga tun da bai iya riƙe shi. Ya gama arwallah ya shiga sallah, yana sallah tsari na diga daga jikin shi, amma kuma sallar ta yi tun da bai iya riƙe shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma wanda ke iya riƙewa, to wajibi ne ya gusar da najasa. Kada ya zama yana sallah akwai najasa ga suturar shi kuma yana sane ya tabbata, in yi haka ba da sallah. Gusar da najasan nan yana kasancewa ne bilma'il mutlaq, da ruwa sakakki wanda komai bai shiga cikin su ba. Falau azalaha, inda mutum ya gusar da wannan najasa da ta taba suturar shi ko jikin shi, bi gairihi, da ruwan da ba sakakkin ruwa ba, ruwan da ba masu tsarki ba, wa salla, kuma yayi sallah, lam tasihhu salatu, sallah bata inganta ba. Najasa ta taba suturar mutum, sai ya wanke wannan najasa da ruwan warau-warau yayi sallah. Lalle ruwan da najasa ta kau da ruwan warau an ka wanke, an bar ganin ta, amma ko mutum ya yi sallah ba ta yi ba. Na'am, ci gaba mala ya ce Wa iza saqata ala al-musalli wa huwa fi salati najasatun. Wa iza saqata najasatun, idan najasa ta faɗo alal musalli ga mai sallah, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, batala salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Wa kaza haka nan idza zakara, idan mutum ya tuna, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, sai ya tuna annabi saubihi aw badanihi aw makanihi najasatun. Ya tuna annabi saubihi, lalle ga tuwon shi, aw badanihi, ko ga jikin shi, aw makanihi, ko wurin da yake sallah, ya tuna cewa najasatun, akwai najasa, to shikenan sallar ta ɓaci. Malai ce wa idza kana makanu najisan, idan wuri da mutum ke sallah ya zama yana da najasa, waje ala alaihi satiran, sai ya sa wani abu satiran Tehran, mai ruhe wurin kuma mai tsalki, kasifan ko mai kauri, bi musallasatin, kasifan ɗin nan ai da ɗigo uku ake rubuta, sa'un kenan, ai shine sakhinan, mai kabri. Jazat salatu alaihi mutlaqan, sallah ta halatta gare shi sake ba kaidi. A ani abin da malam ganuhi lil maridi, ko mara lahiya ne an kashe na tafi mai kabri bisa ga wuri mai najasa, tabarma mai najasa, yayi sallah ta yi. Wasahi ko ma mai lahiya ya shi da a tabarma mai wato tafi mai kabri bisa ga tabarma mai najasa yayi sallah, sallah shi ta yi. Alama rajahu Ibnu Yunus, bisa ga abin da dan Yunus da rinjar cewa ko mai lahiya ne ya shihida su to wani abu mai kabri bisa ga inda najasa take yi sallah, sallar shi ta yi. Amma shi maridi, ijma al ulama, mara lahiya in ya shihida wani abu mai tsalki bisa ga inda najasa take yi sallah, shi wannan sallar shi ta yi. Nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa amfani mu amfani wasu ku saurara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.